So abin yana da faɗi ƙwarai da gaske. Kar ki zo ki nadama yau la yanfa'un nadamu. Kada ki zo ki kuka yau la yanfa'ul buka'u. Nadama ranar da nadama ba ta da amfani, kuka ranar da kukan ba ta da amfani. Da haka ina miki ainihin wato nasiha, ki ji tsoron Allah, ki kiyaye, kar ki rusa gidanki da sabon Allah tabaraka ta'ala. Kar ki zama kaman wance da ta saba wa Allah, wata rana tana kuka tana nadama akan sabon Allah da ta yi. Mijinta ya rabu da ita, ya kama ta tana ta'adi, ya ce ba zan iya zama da mai barna irinki ba. Take faɗa cewa jama'atna ta'a wa farraqatna al-ma'siyah. Allah sarki, tana kuka tace da'a ga Allah shi ya haɗa mu. Ka ganni ina son Allah, na ganka kana son Allah, na aure ka. Yau kuma ga sabon Allah ya raba mu. Na saba wa aure, na saba wa Allah. Gashi yanzu za mu rabu, ina son ka amma ba ka so na. Ki kiyayi Allah, sai Allah ya kiyaye ki. Ki kiyayi Allah, Allah zai kiyaye miki mijinki, zai kiyaye miki aurenki. In kin bi Allah, Allah zai haɗa ki da mijin ƙwarai, ya haɗa zukatanku ku zauna lafiya. Akwai matar da mijinta ba mai kuɗi ba ne, amma wallahi ta fi wacce ta auri mai miliyan 1000 kwanciyar hankali da jin daɗi. Amma suna rayuwa na rufin asiri, ba hayaniya, ba zage-zage, babu tsinuwa. Suna ta haifan 'ya'yansu, Allah ya sa musu albarka, suna ta haddace Ƙur'ani, suna ilimin zamani. Irin wannan mata ita ake so, ake nema. Wata mata cikin mata salihai da ake ba da labari, malamai suke faɗa cewa duk lokacin da ta ga mijinta ya ƙuntata mata, ya mata ba daidai ba, ta ji ba daɗi, bai kwanta haushi da faɗa da zagi, ko ta tsine masa, ko ta fushi da shi, ko ta ƙi yi masa abinci, kawai sai dai a ji tana astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ta ce zalika bima kasabat yadaya, wannan abin da mijina ya yi min na ɓata min rai, na ƙuntata min, ni na san abin da hannuna ne ya aikata. Wa ya afu an kasir, dan ma Allah yana yin afuwa akan abubuwa masu yawa. Wannan mace mai tsoron Allah kenan. Amma yau doke-doke ake, sai ki ji ƙawa tana cewa
in ya miki ki masa wallahi.
Kina shaƙe murya, kina shedanci, kina ziga, kina kashe aure. Wai in ya miki ki masa. Wai yaushe za ki je ki biye namiji? Ai ba ɗan goyo ba ne. Mazan wannan zamani in ya casa ka, ka casa shi a miya. Akwai wadda take gara mijinta a tukunya, wallahi anan take buga shi. Ta ce za ka zo ka yi abin da za ka yi, in na tafka maka wata miya ai sai dai ka kwana da yunwa. Wani ya ce an masa wata miya, wallahi da ya ce da ya duba sai ya ganta kamar madubi, yana leƙawa sai ya ga fuskarsa a ciki, ashe ruwa ne a sama gaba ɗaya, ƙasa kuka, ƙarƙashin kukar wakensa da bai dafu ba, ƙarƙashin waken tattasan da sa da tumatir ɗinsa. Ina ruwan dafa duka kenan, kuma da kuɗin cefanensa da komai. Yayi magana ta ce abin da Allah ya bayar kenan, kuma akwai jayayya a faɗa ji. Ba ku da kirki fa, lamarin ku fa sai ku, sai dai Allah shirya, Allah ya sa mu fi ƙarfin ku. Ya ban je an ce amin ba.